إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri mai suna Hausa Ba Dabo Bace. Har kullum muna tare da Abu Manal Alkasim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, a wancan lokaci da ya wuce mun tattauna akan abubuwa da dama, abin da ya shafi ɓangaren zube da abubuwan da suke ƙarƙashin zube. Mun faɗi a ƙarƙashin zuben nan, mun faɗi abubuwa da dama. Akwai azancin magana, akwai almara, akwai karin magana, akwai ƙissa, labari, tatsuniya, hikaya da sauransu.
Ai ba shakka, ba shakka.
Wanda kowanne a ƙarƙashinsa akwai abubuwa da dama da za a iya nazari a kansu.
Eh. To yanzu kaman sara ɗin nan.
Na'am.
Mukan ga abubuwa ne da ya shafi zamani da sa'o'i da makamantansu.
Haka.
Da duka dai yana ƙarƙashin azanci ne. Sannan a zo ƙasa na sara ɗin da ake magana.
Wato ita sara abu ne da ya danganci kamar yayi ko zamani.
Yayi,
Takan wuce, wata kuma ta zo ta shigo.
Wato takan sabantu kenan ko?
Eh, wato wata ɗabi'a ce da Bahaushe yake da ita.
Yake da ita.
Ta furta wasu wato maganganu wanda za ka ga wasu rukunin mutane su suke amfani da ita, kamar matasa haka.
'Yan kalmomi. Ma'ana sara dai ba dole ba ne ya zamanto matattara Hausa gaba ɗayanta suna riƙe da sara guda ɗaya.
A ba dole ba.
Ya shafi lokaci, ya shafi wuri, ya shafi yanayin jama'a da kuma irin matattaran da ake ciki.
Ƙwarai da gaske.
Ba shakka na kan ji sara kala-kala da zaka ji an ce ga dai ba magana ba ce.
Aiwa.
Amma dai kamar sara ce da matasa da ka ji an faɗi wani ana nufin to wane ba ya yanko ƙarya.
Ƙwarai kuwa, ko ka ji an ce fanka dai.
To.
Fanka dai.
Eh.
In aka ce fanka dai, wato ka kula.
To.
Kana zancen wani, ga kuma wani wanda ba a so ya ji zancen.
Yana wurin.
Ya zo.
To.
Saboda haka sai a ce ma fanka dai, fanka dai.
To.
Ta wannan sara ce da kaji za ka fahimci.
Da ka ji an ce ka fa daki garwa.
Yawwa, ka daki garwa. Kaga ainihin dukan garwa wani abu ne daban.
Eh, ba shakka.
Amma su masu amfani da sarar sun
Da an ce ka daki garwa, to kai ka san ba ina iya tunawa ko a nan da muke zaune a irin wannan matattara tamu da muke abin da zaka ji ana cewa to wani fa yana kama Kaduna. Da ka ji an ce yana kama Kaduna, ma'ana yana jin Hausa.
To.
Ba sai a je ko ina ba. Da ka ji an ce a wane yana kama Kaduna ba to ba shakka wanda a nan cikin Larabawa da kake zaune ko kuma Turawa ko wani abu akwai mai kama Hausa. Da haka ka bi a hankali. Duk waɗannan nau'i ne na sara.
Ƙwarai da gaske.
Ba shakka to sara
Haka na za ka ga idan motar mutum ta kakare haka, misali a hanya, za ka yi tana wani kuka haka kirr haka, sai ka je matasa suna sa mata yau, sa yau.
Ko ta yi taushi.
Eh, wato sara ce da take tana wucewa wata ta zo. Ya danganta da zamani da kuma masu amfani da ita.
da kuma irin mutanen da suke rayuwa a ciki.
Ƙwarai da gaske.
To bayan sara kuma akwai wasu abubuwa na shakka na tabbatar da
Akwai karin magana.
Karin magana.
Karin maganan nan wato cike ike da abubuwan ban mamaki na Bahaushe.
Ba shakka.
Wato shi karin magana, kamar yadda manazarta suka faɗa, wato shi ma wata 'yar guntuwar kalma ce ko jimla da ake yin ta, amma ta tattaro ma'anoni masu tarin yawa idan za a tsaya a yi sharhinta. Kuma galibi karin magana za ka ga yana da ɓangare biyu ne. Akan faɗi dunƙulalliyar ma'ana a ɓangaren farko. A ɓangare na biyu kuma wato sai a faɗi cikon magana ko sharhi akan wancan dunƙulalliyar ma'ana.
Eh, ba shakka na ga wani lokacin karin magana idan aka tashi kamar yakan yi tsawo, wani lokaci ka faɗi abinka ka ƙarasa kayanka.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Wani lokaci ka fara faɗi, su kuma masu saurare su ƙarasa maka.
Su cika sa maka. Ƙwarai kuwa.
Wani lokaci Ka fara faɗin kai baka ƙarasa ba, su ma masu sauraron ba su ƙarasa ba, amma kowa ya san ina ne an gamsu da wannan kashin farkon, ba sai an faɗi kashin ƙarshe ba.
Kowa ya gamsu, an fahimta. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ba shakka.
Wani lokaci ma mutum sai ya faɗo ƙarshen kawai.
Kawai.
Su masu magana sa faɗo masa.
Sai sa faɗo farkon.
Misali kamar da aka ce ban sa aka ba, in ji ɓarawon tagiya.
In ji ɓarawon tagiya.
Kaga wannan ban sa aka ba an faɗi wata dunƙulalliyar ma'ana.
Eh, ba shakka.
Amma a wancan ɓangare in ji ɓarawon tagiya, wato kamar ana sharhi ne akan abin da ya faru, akan dunƙulalliyar wannan ma'ana.
To. Zakan je akan ce to ba kuka na ba ɗan kishiya ya mutu.
Ba kuka na ba ɗan kishiya ya mutu.
Eh, da sai ta ce da an magana ta ce ba kuka na ba. To ka gani irin wannan ɗin dai da aka yi, ko da an faɗi kashin farko ne, ma'ana dai kowa da ya riga ya san ina ne ƙarshen abin.
Ƙwarai da gaske.
To karin magana ɗin nan idan muka ɗauka, menene ke sa mana mu yi karin magana ɗin nan? Ina gani daga cikin abubuwa, tunda dai muna magana adabin Hausa ne. Adabin Hausa ko ya leƙa ko ina da ina, ya shiga kowane ɓangarori wanda yake mu Hausa wannan mu ya kamata mu tsara wannan abu.
Ƙwarai da gaske.
Lokaci kana cikin magana sai ka ga wani wuri ya dace ka fidda hikima ta harshen, kuma ba sai an zo an raɗa maka ko a'a kai ya kamata ka faɗi ko kuma a ya kamata mu shirya mai wannan ba. Abun yakan faɗo ma Bahaushe ne a daidai lokacin da yake magana kuma ya fitar da abin nan, ya fitar da magana shi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Karin magana dai kamar yadda ka sifanta, magana ce yar guntuwa wadda ta ƙunshi dogon magana wanda ya ƙunshi abubuwa da faɗi da dama.
Ƙwarai da gaske. Haka.
To za mu iya ɗaukan karin magana ɗin a taƙaice kamar yadda kai magana cewa karin magana ya kasu kashi-kashi gaske.
Na karin magana kashi-kashi ne.
Da kuma nau'in irin nau'o'in da karin magana ɗin ya shafa. To ya za mu kasa shi karin magana?
Su manazarta wato sun kasa karin maganar wato aji-aji.
Aji aji.
Amma za mu kalli abin ta fuska biyu. Fuska ta farko, za mu kalli yadda masana suka karkasa abin ta lafazin shi karin maganar. Fuska ta biyu kuma za mu kalli yadda masana suka kasa abin ta fuskar wato akan abin da karin magana yake batu. Ma'ana za ka ga wani karin maganar kama an yi shi ne akan kare, ko akan mace, ko akan gida, ko daji, ko wata dabba.
Kuma akan mu'amalolin yau da kullum kawai.
Akan dai wani muhimmin abu na rayuwar yau da kullum. Misali kamar a ce akan raƙumi, misali a ce girma ya faɗi, raƙumi ya sha ruwa a kaskon kaji.
Ai fa girma ya faɗi.
Kaga wannan girma ya faɗi.
Ƙwarai da gaske, ina kaza da ɗan bakinta ga ta nan dab da ƙasa, shi kuma gashi babba kuma yana shan ruwa ne sama da bokitai.
To kaga
Amma ɗan abin ƙananan yara ya zo ya shiga ciki.
in ka kalli abin zaka ga lalle kam girma ya faɗi.
Girma ya faɗi.
Ko kuma a ce wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa.
Ya Wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa.
Ta yi nesa da ƙasa.
Tunda can git take can sama.
Yawwa.
Kuma ƙasa tsakanin bindin da ƙasa tafiya ce na tsawon shekaru kwatanta.
To kaga in ka kalli wannan wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa, tabbas in ka kalli halittar raƙumi zaka ga haka ne.
Ba shakka.
Jelarsa kam ta yi nisa da ƙasa.
Ba shakka, ba shakka.
Amma kuma akwai wata dunkulalliyar ma'ana da ake nufi a ciki.
Magana Ƙwarai da gaske. To can in mun ce girma ya faɗi, kamar yadda muka faɗi, za mu ga wato lokacin da babba bai kamata a ce ya yi magana iri kaza ba, ko bai kamata a ce ya yi aiki iri kaza ba, ko ya shiga wani ɓangaren da bai kamata a ce ya shiga ba, kuma bai kamata a ce an same shi a wurin ba.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
Ana gani sai ko ba a ƙarasa ba ana cewa girma ya faɗi.
Girma ya faɗi. Ƙwarai kuwa, kamar
To an san ƙarisan dai magana.
Bahaushe wato abu ne abin ƙi a samu babba ya yi ƙarya, ko da yaro ne ma. Ƙarya a wajen Bahaushe wato abin ƙi ce ƙwarai da gaske. To za a samu babba ya zo ya sharara ƙarya musamman ga ƙananan yara ko ga waɗanda ba su kai shi ba, to za a iya cewa girma ya faɗi.
To a maimakon a ce kayi ƙarya ko a ce kayi abin da bai dace ba, ko dai sai a ce sai a takaita kawai, sai a ce girma ya faɗi.
Ya ce ya taƙaita Girma ya faɗi.
Kowa dai ya san ƙarshen magana. Ba shakka, ba shakka.
Ƙwarai da gaske.
Ko kuma wancan kamar wato jelar raƙumi ta yi nisa da ƙasa.
Ta yi nesa da ƙasa.
Kamar yadda muke faɗi, in mutum ya so ɗan alfahari ko kuma abin da ana cewa kayi kaza, ko sai shi yana son ya nuna kanshi, ai shi ya wuce nan.
Yawwa, akwai alfahari a cikin wannan.
Zai ce ka a ina ai wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa.
Ta yi nesa da ƙasa.
Da haka nan ba
ko kaɗan ba a kawo kusa da shi ba akan wannan batu da ake yi.
Wannan abin da ya shafi raƙumi kenan.
Abin da ya shafi raƙumi kenan. Akwai karin magana da zaka ga duk abin da Bahaushe yake mu'amala da shi na yau da kullum, wato Ya ɗora karin magana a kansa.
A kansa, ba shakka.
Kamar yaro ko tsoho ko kare ko doki ko jaki, duka abubuwan a rayuwa na yau da kullum za ka ga akwai karin magana da ya dangance shi. Wannan manazarta sun fitar da wannan ɓangare. Sannan wancan ɓangare na farko, kamar yadda na faɗa, abin da ya shafi lafazi, za mu ga akwai karin magana kashi-kashi.
Na'am.
Akwai karin magana da suka ce mai tafiya da inji.
Inji.
Inji. Wato za a faɗi
Yadda ake cewa ban sa aka ba.
Sai a ce inji.
Inji ɓarawon tagiya.
Aha.
Ba shakka.
Wato za a faɗi rukunin farkon maganar, sai kuma a ce inji wani.
Inji wani. Da an faɗi dai an ce to kayi kaza, zai ce "A, ban sa aka ba."
Inji ɓarawon tagiya.
Wanda zai ƙarasa sai ce inji ɓarawon tagiya.
Yawwa.
Ko shi ya ƙarasa ko kuma kai ka ƙarasa abin ka ce ban sa aka ba inji ɓarawon tagiya, ko kuma ka ce ban sa aka ba kai shiru, mai saurare ya ƙarasa inji ɓarawon tagiya, ko kuma ma ka ce ban sa aka ba kai shiru, kai baka ƙarasa ba, shi mai sauraron bai ƙarasa ba, amma dai an san abin dai ga abin. To tagiya dai hula ce ai ko?
Tagiya hula ce.
To ya sata amma shi bai sa aka ba.
Aha.
Da hakan nan tunda bai sa aka ba, ba wani abin da za a kama shi da shi. ba wata matsala.
Yawwa, tana nan a ajiye.
Yawa tana nan, da haka nan shi bai abin bai shafe shi ba kai tsaye.
Wato ban sa aka ba in ji ɓarawon tagiya. An ce ka ɗauka, ya ce ai ban sa aka ba.
Ban sa aka ba. Ma'ana dai kamar wannan in an tashi fassara kamar wani lamari ne wanda yake ana son an ce oho dai ba za ka yi kaza ba, sai ce to a dama ni ban sa aka ba.
Ma'ana bai da Ba hannunsa a ciki, bai kula da abin ba.
Ban damu da ba, dama ban damu da. Kamar misali ana maganar cewa to an biya kujerar Maka, to da Allah ka yi haƙuri ba an duba ba a samu sunanka a ciki ba.
In ce to ai dama ban sa aka
Dama ban sa aka ba. To dama ni ban damu ba tun asali.
Ma'ana bai damu ba, bai ma kula da abin ba shi.
Allahu akbar. To ka gani wannan adabin Hausa, idan muka tsaya muka lura da irin waɗannan abubuwa, za mu ga ba shakka adabi ya yi nisa. Akwai wasu abubuwa da yawa wanda yaranmu na ƙoƙarin sun manta da su.
Ƙwarai da gaske.
Sa'o'inmu ne, su iyayen ne suka daina yi mana, ko ko mu yaran ne muka ƙi mai da hankali, ko ko makarantunmu ne suka ƙi koyarwa, ko kuma matattaran ce gaba ɗaya bata damu ba, ko kuma shigan wasu ƙabilu ne cikin mu Hausawa, ko kuma mu ne Hausawan muka ɗauki wata rayuwa wadda ba tamu ba, ko na rasa yadda aka yi ne kamar abin yana baya baya kaɗan kaɗan.
Wato tasirin Haka ne kamar yadda ka faɗa. Abubuwan suna da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske. Sai dai duk da na ga lokaci yana hararen mu, dole ne mu haƙuri mu gintse wannan. Idan muka zo za mu ga yaya aka yi Bahaushe ko ya bar waɗannan ɗabi'u nasa, ko kuma ya aka yi suke neman ɓacewa. In ya so sai mu ɗora.
Ɓacewa gaba ɗaya. To Allah ya samu dace.
Amin, amin. Masu kallon mu, nan za mu dakata cikin wannan shiri, sai Allah ya kai mu lokaci mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
إذا ما انجلى الرأي فاحكم به، ولا تحكمن بما يشتبه، ونبه فؤادك من رقدة، فإن الموفق من ينتبه. وإن كنت لم أنتبه بالذي وعظت به، فانتبه أنتبه.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.